Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, wannan shiri mai banƙayi mai albarka, wato shiri da aka yi mishi taken ni'imar Allah. Yawa masu albarka, muna nan muna tattaunawa ne akan ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana. Daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana akwai ni'imar gani. Ni'imar gani, ka kasance kana gani. Ka duba ɗan uwa mai albarka, a ce maka wai idan aka karɓi wato ganinka, idan dinanka guda biyu Allah tabaraka ta'ala ya karɓa daga wurinka, zai biya ka da aljanna. Ka san kuwa ni'imar gani ni'ima ce babba, wadda tana cikin ni'imomin da ba wata ni'ima da ta kai su girma da ɗaukaka. Wannan ni'ima da Allah tabaraka ta'ala yi maka ya haramta ma wasu da yawa a cikin mutane. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ni'imar da Allah tabaraka ta'ala yi maka na gani wurin bautata mishi, wurin kallon abin da yake yarda, abin da yake so ya yarda da shi, kuma da guje ma abin da Allah tabaraka ta'ala baya so kuma bai yarda da shi ba. Yan uwa masu albarka, daga cikin ni'imomin Allah, wato daga cikin alamomin gode ma Allah akan wannan ni'ima na gani, ni'ima ta gani, wato ƙoƙarin biyayyan Allah tabaraka ta'ala da wannan ni'ima. Ka tafi masallaci, saboda makafi akwai inda ba su da ɗan jagora, suna zuwa masallaci su sallan jam'i. Wani makaho ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman a mishi uzuri rinka sallah a gida, saboda bai da ɗan jagora, kuma idan aka yi ruwa, ga ruwa idan ya zo ya yi ambaliya ta hanyar unguwansu, ruwan na tsare mishi hanya, gashi ba ɗan jagora ga dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana jin kiran sallah? Ce ina ji. Ya ce ka amsa, ba ni da wani uzuri da zan iya baka, ka tafi masallaci. Daga cikin ni'imomi ko kuma alamin gode ma ni'imar Allah tabaraka ta'ala shine ka rinka kare ganinka daga abin da Allah baya son a gani. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya Ali, la tutbi'u nadrata nadra. Ya ce ya kai Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala ank, kada ka bibiya kallo bayan kallo, ka kalle ta ka sake ka ƙara ƙura mata ido, ka kalle ta, ka kalle ta, ka kalli can, ka kalli nan, ka kalli can. Fa inna lakal ula, kallon farko naka ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa laysat lakal akhirah, wanda zaka sake ba naka ba ne, akwai zunubi. Kada ka rinka ƙura ma mata ido, musamman kallo irin na sha'awa. Ka rinka kiyaye ganinka daga abin da Allah baya so. Inda Allah tabaraka ta'ala ce inna fi dhalika la ayati lil mutawassimin. Wasu malaman sun fassara al mutawassimun da cewa alladhina yaghudduna absarahum, wanda suke kiyaye idan dunansu, suke kame idan dunansu, ba sa ganin haramun. Kame ido da rashin ganin haramun yana buɗe basiran ɗan adam, ya zama yana da basira ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da kuma sakin idon shi ya kalli abin da ya ga dama, sa'un Allah yana so ko baya so, yana yin sanadin kuma toshe basiran shi. Magabata suna cewa man atlaqa basarahu, man ghadda basarahu atlaqa Allahu basiratahu. Duk wanda ya kame idon shi ya daina kallon haramu, Allah tabaraka ta'ala sai ya saki basirin shi, kaga yana da basira Ƙwarai da gaske. Wa man atlaqa basarahu a'ma Allahu basirata. Duk wanda ya saki idon shi yana ganin abin da ya ga dama, Allah yana son wannan abin ko baya so, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya makantar da basiransa. Ya kasance a yi ta mishi karatu baya ganewa, a yi mishi bayanin abin da ya cancanci ya gane ba zai gane ba. Saboda ka 'yan uwa masu albarka, rintsa ido da ƙin kallon haramun na kunna basira da wutan basira da hasken basira. A daidai lokacin da kuma kallon haramun da ƙin kawar da ido daga haramun na toshe mutum basira, na doɗe da mutum basira. Wal jaza'u min jinsil amal wala yadhlimu rabbuka ahadan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana sakamako ne kwatankwacin irin ayyukan da muke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Kallon mace wanda ba muharramanka ba, ko musamman kallo irin kallo na sha'awa da kallon wuraren da za su tashi hankalin mutum, ba shi da kyau. Idan ka ga na farko to ka juya, ba sai ka ga na biyu ba. A lokacin aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo Alfadl ibn Abbasin radiyallahu anhuma. Wata mata ta zo tana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fuskanta a buɗe, tana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ba ta amsa. Alfadl kuma ya ƙura mata ido. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana juyawa da kan Alfadl cewa ya daina kallanta. Alfadl in ya juya, Annabi ya juya, in ya juya ya juya. Ka kiyaye idonka. Amma kuma a haka idan akwai aure ko kana son ka aure mace, babu laifi ka kalli abin da muharramanta za su iya gani a jikinta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya yi umarni, ya ce idan ɗayanku ya nemi auren mace to ya kalla abin da zai sa shi ya yi kwaɗayin aurenta. Saboda haka in dai aure ne ake nema, babu laifi don ka kalli abin da zai sa ka aure ta. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma ya nemi wata mata a cikin mutanen Madina, kana ya takhabba'u laha, ya kasance yana mata maƙe, yana ɗan leƙa ta haka a gidansu har ya ga abin da zai ba shi sha'awa ya burge shi ya aure ta. Yan uwa masu albarka, za mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allahu alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.